Ba zai iya ganewa ba, amma ba ya so ne ba ruwan shi. Wa bi riwayatin ukhra ma shabi'a alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alu nabi, wato iyalinsa ba su taɓa ƙoshi min khubzin barrin daga mamasan alkama ba hatta da Allah har ya gamu da Allah azza wa jalla. Wa qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha tace ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dinaran wala dirham wala shatan wala ba'ira. Amma ya bar duniya bai bar ko dinari da ba, wala dirham bai bar dirhami wala shatan ko da akuya bai bari ba, na ba'iran ko raƙumi ta da bari. Hadisi Amr bin Qais ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai bar komai da aka gada ba illa kila sai dai makaminsa da takobinsa na yaki wa bagala da wani alfadarinsa wa arlan da wani gona ja'alta wanda ya mai da ita sadaka kan sadaka. Mun lalace mu annabawa ba a gado mu, abinda muka ba a gado shi yasa bai bar gado ba. Wa idza ana walaqad mata hakika Aisha ta ce annabi ya rasu wa ma fi baiti ta kullu duka bai a cikin ɗaki na ne ba a samu wani abu wanda ma abincin hanta zai iya ci ba illa shaɗar shi sai dai wani yankin shayar fi rafi a cikin wani faifai na ice nawa, wato faifai na ice ne wanda ake ratayawa kamar ragaya, shi ne kaɗai na san ya yi saura na abinci a ɗakin. Bakala ne ya ce mini inni uraila, annabi ya ce annabi ya ce mini an bi ni ba mani an yi da ni bana ha ma ka ta zahaban an ce to ko ina so a sanya mini ko sun zama maka su ya zama zinari ta yi ba inda nake so. Wa kwantu sai na ce ta a'a ya rabbi ba na so. Aji'u yawman ashba'u yawman, na fi so in yi yunwa yau gobe in koshi. Ba al yawman alladhi aji'u fi ranar da nake yunwa atadabbau ilayka sai sa ni kan da kai zuwa gare ka wa kuka roƙe ka. Wa amma yawman alladhi ashba'u fi, amma ranar da na ji na koshi kuma fa ahmaduka gode maka ko ne alayka maka kirari. Ya zo a cikin wani hadisi anna Jibrila nazala alayhi, Jibril ya sako mu annabi wa qala lahu, ya ce masa inna Allah ta'ala, Allah ta'ala yuqri'uka salama, yana karanta gaisuwa gare ka, wa yaqulu laka, yana ce maka atuhibbu an ajala hadhihi jibali lahama, shin ko kana so in sanya wannan duwatsu na maka duk su zama zinari, wa takunu ma aka yi ma kun da zinari nan duk inda kake su tafi tare da kai. Ba ka raka sa'a da annabi sun koyar da kai sa'a guda kamin ya bai da magana. Wannan ya daga kai ya ce ya Jibril, ya Jibril, inna nan daru man la dar lahu, gidan wanda bai da gida ne, wanda ya san yana da lahira zai da duniya. Wa malu man la mala lahu, dukiyar wanda bai da dukiya ne. Kada ya ji ma'uha man la aqala lahu, mara hankali shi ke tara marasa hankali sai yawa. Jibril ya ce nan ba tabbata Allah ya Muhammad, wannan rani da kai Allah ya tabbatar da kai bil qawli sabit, magana tabbatacce. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha Allah ya daɗe da qalat ta in kunna alu Muhammad in mukhaffafa innahu abin da ke lamarin sha'ani mun kasance mu alu Muhammad, wato iyalan manzon Allah, lana muku bishara wallahi mukan zama wata guda ma nan sauƙin nara ba mu kunna mutanen nufa abinci ba. In huwa bai ba abin da muke samu illa tamro sai dai mu ci dabino amma a ruwa. Ma ba zamanin abin malaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ki ya rasu lan yashba huwa wala ahlu baitihi min khubz shay, ba taɓa samun ranar da annabi ya koshi da mutanen gidansa daga masan shayi ba. An Aisha ta wa Abi Muhammad ibn Abbas na irin wannan hadisi. قال ابن عباس عبد الله بن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يبيت النبي كان kwana a gidansa huwa wa ahluhu, shi da iyalinsa. Allah ya yi darare al-mutabi'atu.